Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'ar musulmi, idan ba ku manta ba, muna nan dai muna tattaunawa akan abin da ya shafi guzurin mai azumi, ɓangaren abin da ya shafi ladubba. Yana daga cikin abin da muka ambata a ƙarshe-ƙarshe shine watan ɗaukar mataki na kiyayewa da kuma tsarewa da kuma watan kula da abin da ya kamata watan lokacin da mutum yake azumi, na halarto niyya ga lokacin yin azuminsa, na nuna godiya ga Allah akan ni'ima da ya masa, watan na ba shi dama na yin azumi. Akwai irinsa da wanda ya fi shi da wanda bai kaisa ba cikin maza da mata da Allah bai musu irin wannan ni'ima ba, Allah bai taimake su da irin wannan baiwa ba. To idan mutum ya fahimci ni'ima ce ma Allah yi ka musulmi, kuma ya baka lafiya, ya baka ƙarfi, ya baka iyawar yi masa azumi, to idan ko har ka fahimci ni'ima ce ta Allah dan ga wasu bai musu ba, to a ƙarƙashin wannan shine nake cewa watan magabata ya sa sai suke mai da hankali ƙwarai wurin kula da wasu abubuwa aƙalla guda 14 ko 15, wanda na farko suna iyayensu a cikin lokacin azumi. Wani ladabi da waɗanda suka fara musulunci suka riƙa kula da shi shine watan tsari na watan ciyar da masu yin azumi da kuma shayar da masu yin azumi wani abu wurin ciyarwan ko wani abu wurin shayarwar, komin ƙanƙantarsa. Kun ga ladabi ne na musulunci. Wata mu yi ƙoƙari ya zama ko ɗan yaya muna shirya wani abu da za mu ciyar da wani ko mu shayar da wani lokacin yin azumi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, to irin ladan da Allah ya ba shi mai azumin a ranar, da ladan yin azuminsa, da ladan nafilfilinsa, karatun alƙur'aninsa, ayyukan ibadun duk da ya a ranar, in kai ka shirya masa buɗe baki, to duk abin da aka ba shi lada a ranar, sai Allah ya ɗebo kamar wannan lada ya baka kai da ka shirya masa buɗe baki. To haka nan abin sha. Kuma ya kamata musulmi mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yana cewa afdalu sadaqa sadaqatu ma'in, sadakar da tafi ita ce wadda mutum zai yi watan ta ruwa. Kuna kallon dai ƙasashen musulmi waɗanda suka ci gaba suke da wayewa, za ka ga ba wai azumin Ramadana ba ma, a'a, duk ranar Litinin da Alhamis za ga ana shirya abinci. Ƙasashen Saudiya wanda muke kallo a talabijin, duk ranar Alhamis da Litinin 13, 14, 15 ga kowane wata suna shirya abinci a kawo masallaci don masu yin azumi. Ya kamata a ce ƙasashenmu na musulmi waɗanda suke masu tasowa, ko da yake mu ba masu tasowa ba ne irin ƙasashen nan namu na Najeriya, tun da musuluncin tun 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 can ana yin sa, sai dai sakaci ne da nuna ko in kula akan wasu ayyuka waɗanda dama aka san musulmi da yi. Da haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu dawo da irin waɗannan ɗabi'un na shirya abinci, shirya abin sha ga bayin Allah lokacin buɗe baki wanda za su riƙa ci. Allah ka shiryar da mu. Yana daga abin da watan za a kula, irin kular da magabata ke abin da ya shafi ladubba na azumi, tunatar da juna, watan yawaita tunatar da juna abubuwan da suka watan suka kaman watan abubuwan da watan suka kamata mai azumi tun kafin lokacin fara azumi ya tsare, ya riƙa kula da su in azumi ya kama, kamar yawan karatun Ƙur'ani, mun bayyana wannan, mun yi bayani a kansa, kamar kuma kaiwa marasa lafiya, watan tashi a je a gayar da watan marasa lafiya. Wannan idan kana azumi ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba. Sayyidina Abubakarin wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yau cikin kuwa ke azumi? Kowa ya shiru. Ba ya tarbiyyar sahabbai akan ƙarya ba. Da haka kowa ya shiru. Abubakar ya ce, ni ina azumi ya Rasulallah. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yau cikin ku wane ne ya je ya gaida mar lafiya? Kowa ya shiru. Abubakar ya ce, na je na gaida mar lafiya ya Rasulallah. Yau cikinku wane ne watan ya ɗauki wani abu nasa ya yi sadaka da shi? Kowa ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne ya Rasulallah. Annabi ya ce, Waye a cikinku yau aka yi magawa sallah da shi, aka je aka rufe ta tare da shi? Kowa ya shiru. Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah, ni ne ya Rasulallah. Annabi ya ce waɗannan ɗabi'u guda huɗu, azumi, sadaka, sallar gawa da zuwa a rufe ta, da kuma abin da ya shafi watan sadaka, azumi, watan zuwa gaida mara lafiya, waɗannan abebe guda huɗu ba za su yi su haɗu a kan mutum ba rana ɗaya ya yi su sai in ɗan aljanna ne. So da haka ya jama'ar musulmi, mu riƙa ƙoƙari muna kula da zuwa gaida mara lafiya. Kar mu kalli ai muna azumi za mu gaji, a'a, mu yi ƙoƙari muna azumin mu je watan asibiti ko wani gida mu je don gaida watan mara lafiya. Wannan magabata na tunatar da junansu lokacin azumi yin irin wannan ɗabi'ar. Allah ka shiryar da mu. Yana daga ciki watan ɗabi'un can guda huɗu akwai yin sadaka. Mu yi ƙoƙari mu riƙa nuna ma junanmu a watan azumi, wane kaga fa ana buƙatar taimako can, ana buƙatar yin kaza a can, wane yana da buƙatar taimako, wane yana da buƙatar a bashi sadaka. Mu yi ƙoƙari mu riƙa tunatar da junanmu watan dan aikata wannan kyakkyawar ɗabi'a wadda na daga cikin tsarin ladubba da musulunci ya zo mana da su. Ko da muna yi a cikin watan azumi sai mu ƙara ƙwaron gaske. Bayan wannan sai yawaita na fulfulin rana, dan da yawa wasu za a yi tahajjudi da su, za a yi sallar asham da su, amma abin da ya shafi kuma nafila kamun azahar, nafila bayan azahar, nafila kafin la'asar, nafila kafin magariba, wannan za ka ga ko raka'atul fajiri wani baya kula da su, salatu duha wani bai kula da su. To wannan kuskure ne. Lallai mu yi ƙoƙari sallolin rana da sallolin dare mu yawaita yin su a cikin watan azumi ɗin. Allah ka taimake mu. Sannan yana daga cikin abin da magabata ke ma junansu wasilci da faɗakar da junansu shine kula da marayun unguwa da kuma matan da mazajensu suka rasu suka basu na unguwa, da kuma matan da mazajensu suka rabu da su rabuwa ta aure, kuma su da iyayensu ba su da hali, ba su da gata. To wannan a watan azumi mu yi ƙoƙari mu zama masu kula da irin waɗannan marayun, mu yi ƙoƙari mu riƙa ɗinka musu sutura, mu yi ƙoƙari watan mu riƙa aika musu da abin da za su ci, da su da iyayensu waɗanda mutuwa ne aka yi aka bin musu 'ya'yan, ko kuma da su da iyayensu wanda mahaifin iyayen nasu ne ya sake su, rabuwa ta aure ta gitta, kuma sai ya zama mahaifin ba hali gare shi ba, dama shi ke ɗan bubbuga yana kawowa, to ita kuma an sake ta ba kuma hali gare ta ba, ga kuma yara a hannunta. To wannan sukan ma juna watan nasiha da faɗakar da juna da kwaɗaitar da juna akan kula da irin waɗannan. Ya jama'ar musulmi, mu sani cewa watan kula da maraya a cikin wata mai alfarma irin wannan yana sa Allah ya tsananta kula da bawa. Wannan ya sa kaga ai Allah ya ce wa annabi fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila, ko kuma yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna, sai ya ce fa ammal yatima fala taqhar. To kuma di ba kaga can da Allah ya ce allazi menene allazi ara'aita allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim, fadhalika allazi yad'u al-yatim. So da haka ya jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari in watan azumi ya kama don Allah mu samar da wasu jam'iyyatul khairiyat, wasu ƙungiyoyi na alheri, mu san yadda za mu yi mai tsari yaran da watan marayu ne a unguwa, idan watan azumi ya kama yanda duk yaran da ke da iyaye suke ganin ana siyan shadda, ana siyan yadi, ana siyan takalma da huluna ana basu, mu yi ƙoƙari mai tsari a watan azumi na yi marayun unguwa irin wannan. Yana da matuƙar kyau a ƙasarmu ta Najeriya, ƙungiyar Izala watan tana ƙoƙarin yin wannan cikin watan azumi, kuma ana sharewa da yawa 'ya'yan musulmi watan damuwa saboda rashin iyaye, don za su ga abubuwan takalman sallah, abin da ya shafi riguna, huluna, abubuwa na abinci, abubuwa na kwantar da hankali da natsar da zuciya. Za ka ga ana ƙoƙari Ana yin wannan. To wannan yana da kyau, sai dai a rinka haɗawa da mata waɗanda mazajen suka mutu suka basu, da matan da aka saka kuma suna buƙatar taimako. Wannan magabata na wa junansu wasilci da nasiha akan kula da irin waɗannan ɗabi'u wata masu nagarta. Sannan yana daga cikin abin da ladabi ne da suke wa junansu nasiha da kuma wasilci akan kula da shi, zuwa yin aikin umara a watan azumi. Domin yin umara a watan azumi kamar watan yin aikin hajji ne ladanta. Amma jama'ar musulmi, musamman a irin ƙasashenmu Najeriya da halin da al'ummomi ke ciki a irin ƙasashen nan da ke tasowa na watan baƙin talauci da fatara da rashi da ya damu mutane, don Allah waɗanda kuke da hali ku tsaya ku kalli maƙotanku. Idan kuka je umaran nan, maslahar ta kanku kaɗai ke tsayawa. Amma idan da za ku kalli waɗannan bayan Allah da ke kewaye da ku, wanda filmali haƙƙun siwa zaka, a dukiyar da Allah ya baku akwai wasu haƙƙoƙa da ya kamata a ce kuna kula da su wanda su ba zakka ba ne. A'a, kamar yadda Allah ya baka ne, to ya sa ido banda zakka ta wajibi, ya sa ido ga wasu ba su da shi, za ka taimake su, yana jiran ya ga taimakonka a kansu. Allah ka shiryar da mu. So don haka mu yi ƙoƙari waɗanda muke ƙoƙarin zuwa umara da watan azumi, yana da kyau, yana da falala, yana da lada ƙwarai, amma mu sani 'yan uwanmu da ke kusa da mu, wasu ma 'yan uwan namu 'yan uwa ne na jini, wasu kuma maƙota ne, wasu kuma watan abokai ne, wasu kuma aminai ne a asali, amma suna cikin halin kunci, halin ƙaƙanika ya hannun ne yasu. To mu yi ƙoƙari maimakon zuwa umarar, tunda ka yi ta wajibi, ka ƙara yi maiwa, ka yi aikin haji, ka yi umara, sai ka ɗauki kuɗin nan ka taimake su, ka yaye musu baƙin ciki da damuwa a wannan wata, ka jira ka ga irin abin da Ubangiji zai maka. Za ka ɗauki wannan kuɗi 200,000 ko 300 ko 400, ka biya kuɗin kujera ka je ka dawo. Wanda wannan kuɗin akwai wanda a cikin maƙotanka in ka ɗauki 15,000 ka basa, to yanda ka san ka bashi aljanna haka zai ji. To kar kai mamakin irin daɗin da yake ji na ka bashi 15,000. Ubangiji kai kuma ya kalli irin abin da ya dace da ya baka, in ya baka za ka nuna irin wannan jin daɗin, kai kuma sai Allah ya baka miliyan 100 ko 150. So don Allah mu riƙa kula wurin watan zuwa yin umara a watan azumi, yana da falala, amma mu riƙa kula kuma da waɗanda ke kusa da mu da halin da suke ciki. Allah ka tsare mu. Yana daga cikin abin da suke ma junansu wasilci shine watan yi wa kai wani aiki na waƙafi, watan ko kuma yi wa iyaye wani aiki wanda yake na waƙafi ne, watan samar da wani abu wanda kai za ka tsara abin, amma ka ba musulunci, ka ba al'umma ta amfana. Ka gina rijiya, ko ka fara aikin ginin wata makaranta ko masallaci, ko ka sai littattafai na addini ka kai wata maktaba, watan wani labirari a aje wanda musulmi za su riƙa zuwa suna karantawa. Ko kuma a watan azumi, a daidai irin wannan watan azumin, sai ka ce a yi lissafin 'ya'yan marayu na unguwa. Idan aka yi lissafi sai ka ce wanne ne ke nursery, wanne ne ke primary, wanne ne ke secondary, a cikinsu waye ke private makaranta, waye ke makarantar gwamnati. Gaba ɗaya a yi list ɗin shekara biyu na kuɗaɗen makarantarsu. Dan Allah ka taimaka ka biya. Ya zama daga cikin matsalolin da ke gaban iyayensu yanzu babu abin da ya shafi watan tunanin biyan kuɗin makaranta. Wannan da al'ummarmu za ta daure ta irin wannan, da mai yiwuwa matsayin da muke ganin muna da shi a wurin Allah da ya ƙaru, da ya wuce yadda muke zato. Allah ka shiryar da mu. To mu makanmu waƙafi, mu yi ƙoƙari mu mahaifanmu, wata mahaifiyanmu da mahaifinmu, mu yi ƙoƙari mu riƙa yin wani abu da sunan mun musu waƙafi. Sannan abu na gaba, yana daga cikin abin da suke ma junansu wasilci da wasiya a kansa, yawaita yi wa kai addu'o'i, yawaita yi wa mahaifa addu'o'i, watan da kuma sauran watan 'yan uwa musulmi. Wata a watan azumi mu yi ƙoƙari ya zama ba ƙaƙƙautawa wurin yi wa kanmu addu'o'i, yi ma iyayenmu mazansu da matansu, Yi ma 'ya'yanmu, yi ma 'yan uwanmu, yi wa sauran 'yan uwa musulmi, yi wa waɗanda suke 'yan uwa da abokan arziki duka. Wannan yana daga cikin abin da watan suke kula magabata ƙwarai a kansa. Yana daga abin da suke ma junansu wasilci da wasiya shine nisanta ci ko shan wani abu wanda ke sanya lalaci ko kasala ko nauyin jiki ko kuma yawan bacci. Watan magabata a watan azumi yana daga cikin ladabi da suke tsarewa junan suke kula da shi shine yawan yi wa juna wasilci da kuma nasiha. Kaga kaza ka kiyaye yawan cin shi a watan nan na Ramadan in dare yayi, saboda yana daga cikin abincin da ke sa kasala ko nauyin jiki ko kuma yawan bacci, ko kuma yana daga cikin abin da ke sanyawa watan lalaci ko kasala, nauyin jiki ko kuma yawan bacci. Domin watan azumi ana son ka tsara watan ne da yawaita ayyukan ibada. To in za ka ci ko ka sha wani abu mai sanya lalaci ko kasala, nauyin jiki ko yawan bacci, to ai za ka yi asara abin da ake neman ganin kayi, asara kuma wacce take wata mai yawa. Allah ka shiryar da mu. Yana daga cikin abin da suke ma junansu nasiha, suke wa junansu watan wasilci da shi wurin kula a wannan wata na azumi watan na ladabi shine halartar wuraren alheri, halartar wurare watan na alheri, kamar wurin tafsirin Alƙur'ani, kamar wurin wa'azi, don wasu wa'azuka suke da watan Ramadan ba tafsiri ba, kamar kuma wuraren lakcoci da ake na addini, kamar kuma wuraren muhadarori da akan yi watan na addini. Waɗannan duk wurare ne na alkhairi. Ko kuma watan ko kuma mutum ya yi ƙoƙari ya halarci wani wuri wanda akan zauna a saurari wani kawai riƙa karanta Alƙur'ani don yana tunatar da mutane Allah. Ya jama'a, watan wannan watan azumin irin amfanin da yake da shi a yanda magabata suka ɗauka, kalli watan Abu Darda abin da yake cewa shi fa ba dan abubuwa uku ba, kwana ɗaya ma a duniya ya ce ba zai so Allah ya bari ya yi ba. Abubuwa uku su ne ya ce ba dan azumi da muke wa Allah ba a lokacin tsananin zafin rana, kwana ɗaya a duniya ni ba zan so Allah ya bari in yi ba. Ba don waɗannan karatuka na hadisan manzan Allah, ayan Alƙur'ani da muke ji ba, kwana ɗaya a duniya ni da ba zan so Allah ya bari in yi ba. To kaga kenan su suna ɗaukar wannan azumin wani aiki ne da Allah ya taimake su da yi wanda zai sauƙaƙe musu kaiwa ga Ubangiji cikin sauƙi, ya kyautata ya gyara alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Yana daga cikin watan abubuwan da suke wasiya a kai tsakaninsu da kuma wasilci a tsakaninsu shine halartar sallar Juma'a da kuma watan sauran salloli gaba ɗaya, kuma musamman sallar asuba ta ranar Juma'a. Dan Annabi ya ce mafificin aiki a wurin Allah shine sallar Juma'a, sallar asubahi a ranar Juma'a. Ya jama'ar musulmi, ko da kana da sakaci ran Juma'a dai ka daure ka tashi ka je a yi sallar watan Juma'a da kai, ka ce matarka ta tashe ka ko maƙocinka. Yana daga cikin watan abin da ya kamata mu kula da shi ta hanyar ladubbar da magabata ke yi wa juna wasilci, nasiha akan kula da shi cikin azumi, shine duk inda muka ji an yi rasuwa za a yi sallar gawa, mu garzaya mu je a yi da mu. Sannan haka sallar duha, sannan watan da sauran dai ayyuka watan na alkhairi. Muna fatan waɗannan abebe da muke ta ambatawa mutane za su bi mu a kansu a hankali, za kuma su mai da hankali wurin sauraron su da kuma ƙoƙarin yin aiki da su don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Jama'a, ana nuna lokaci yayi, zan tsaya a nan insha Allah. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga